أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. صل على محمد. المعصومين المنتجبين المقربين المكرمين المصطفين الأخيار الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، روحي وأرواح العالمين له الفداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الأرواح التي حلت بساحته عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحسينيون والزينبيات. To, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya yi mu awwalan a matsayin musulmai, sannan kuma khasatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu mabiya Ahlul Bait alaihimus salam, sannan kuma a khas Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu mabiya Sayyid Zakzaki hafizahullah. Akwai abin da ake ce ma exception, akwai abin da ake ce ma exceptional exception. Ma'ana an yi mu musulmai, sannan kuma aka yi mu exceptionally, aka yi mu mabiya Ahlul Baiti. Exceptional exception, aka yi mu mabiya Sayyid Zakzaki hafizahullah, wanda wannan shine ya ba mu ainihin ya haska mu har mu dinga shirya irin waɗannan tarurruka domin mu san su wane ne mu, mu san me ya kamata mu fuskanta. To, kamar dai yadda aka umarce ni, an umarce ni domin in yi magana akan abin da ya shafi al'amarin rawar da Imam Zainul Abidin ya ba da a waƙi'an Ashura, wanda Malama Fatima Munir ta yi magana akan ‘yar uwar ɗayan, ma'ana Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wanda gwagwarmayar da Sayyida Zainab ta yi, to kusan duk tare suka yi da Imam Hussein, da Imam Ali Zainul Abidina alaihi salam, wanda kamar yadda ita mai jawabin ta yi, gaskiya Sayyida Zainab ta taka gudunmuwa babba a wannan waƙi'a. Bal za ma mu iya cewa Sayyida Zainab tana daga cikin mutanen da suka zamo jajirtattu, manya-manyan jajirtattu a wannan waƙi'a. Duba da cewa duk abin da kowa ke nema wajenta yake, ita kaɗai ce, ita suke ganin uwa. Hatta Imam Zainul Abidin nan ita yake gani a matsayin uwa, tana ba shi kariya lokacin da aka zo, lokacin da akwai lokacin da aka so a kama shi a yi mashi wani abu a fadan Yazidu. Sayyida Zainab ita ce ta hana wannan. To gaskiya ita wadda ta yi magana akan wannan ta fito da waɗannan abubuwan. Fatan mu dai Allah ta'ala ya amfanar da mu. To kuma ita wadda ta gabatar, to maganar dai da ta yi, ba zan ce maki ƙarya ba, amma kuma ba haka take ba. Har wani falyatafaddal Sheikh tana cewa wane ne Sheikh? Sheikh tsoho kenan. Ni ko kin ga ya yake da suna bindin ga ina geman ga nan guda uku kamar bindin tsatso. Kin ga ko geman bai ma fito ba sosai, ballantana a ce Sheikh. To insha Allahu ta'ala, to ita wadda ta gabatar da farko ta yi magana abin da ake ce ma irtijal. To ni da yake ba malami ba ne, a cikin ɗaliban ma ƙanana ne. Shi ya sanya na zaɓi cewa tunda aka ba da maudu'in, na zaɓi cewa zan yi taƙaitaccen rubutu a kan shi wannan abin, sai ya zamana an gabatar da shi. Wanda ita wannan maƙala sunanta Daurul Imam Sajjadi, Daurul Imam Ali Sajjadi wa ta'thiruhu fi waqi'ati Ashura. Insha Allah. أولا مقدمة. هذه مقالة مختصرة تتضمن Shay'an mimma qama bihi al-imam as-Sajjad alaihi salam fi al-waqi'ati al-alima al-karbala'iyya, waqi'atu Ashura. Ma'ana wannan wata maƙala ce takaitatta wadda ta tattaro a wani abu daga cikin abin da Imam Sajjad ya yi a waƙi'an al-waƙi al-alima, waƙi'a mai, afwan, al-waƙi al-alima, waƙi'a mai raɗaɗi, al-karbala'iyya, wadda ta faru a Karbala, ita ce waƙi'a Ashura. Narju minhu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima nasma'u bi haqqi Muhammad wa ali Muhammad. Wa tadammanat al-maqala ala ma yali, ma'ana wasu akwai wasu abubuwa wanda ita wannan maƙalar ta tattaro. Awwalan shine shakhsiyatul Imam Sajjad alaihi salam, shakhsiyar shi, wane ne shi? Idan aka ce shakhsiyya, mahiyyar shi. Idan aka ce mahiyya, haƙiƙar shi. Mahiyatu shay, haƙiƙatu shay kenan. Ma'ana wane ne shi, wa wiladatuhu, da kuma wiladan shi, ma'ana haihuwar shi. Sai kuma thaniyan ba'du fada'ilihi, wani daga cikin kaɗan daga cikin falalolin shi. Sai kuma thalisan limadha istahaba abahu al-imam al-Husaina alaihi salam fi Karbala, me ya sanya shi Imam Zainul Abidina ya tafi a Karbala tare da baban shi Imam Husaini alaihi salam. Sai kuma rabi'an ma huwa dawrul Imam Sajjad alaihi salam fi waqi'ati Ashura, menene, wace rawa ce ya taka a waƙi'an Ashura. Sai abin da ake ce ma al-khatima, rufewa kenan, conclusion. Insha Allah na farko shine shakhsiyatul Imam Sajjadi wa wiladatuhu. Wa amma shakhsiyatuhu alaihi salam fa huwa Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, shine Imam Ali as-Sajjad kenan, dan Husaini dan Ali dan Abi Talib, rabi'u a'immatu Shi'a fil alam, shine na hudun imamai na Shi'a a duniya ba'da Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Wa ummuhu Shahu Zanan, mahaifiyar shi Shahu Zanan. Akwai wasu ruwayoyi da suka zo ba haka ba. Almuhimmin wannan muna so mu ɗan yi iktibasin, mu ciro wani abu wanda dai zai zama na kamun kai magana kan mutum ya kamata a ce a san shi wane ne. To hadha lismu kana bil lughal farisiyya, shi wannan sunan Shahu Zanan ya kasance da luga ta Farisa, kaman yaren Iran kenan ko. Amma bil lughal arabiyya yana nufin malakatun nisa, ma'ana shugaban mataye. Wa wulida alaihi salam, an haife shi fil khamis min sha'bana sana 38 lil hijra. An haife shi a cikin 5 ga watan Sha'aban shekara ta 38 bayan hijira. Sai abu na biyu shine ba'du fada'ilihi, kaɗa wani ɓangare daga cikin falalolin shi, ɗaukakar da Allah ta'ala ya mashi. Inna lil imami Sajjadi alaihi salam fada'ila kasira, ma'ana Imam Sajjad yana da falaloli da yawa. Wa yakfika faqat an ta'rifa ba'daha fi qawli al-Farazdaq, ma'ana ya ishe ka ka san wani ɓangare daga a falaloli na Imamu Sajjad alaihi salam a magana a faɗan Farazdaq. Farazdaq yana daga cikin sha'irai waɗanda suka rutso al'asar al'umawi. Da yake al'adab yana da usur da yawa, akwai wanda ake ce ma al'asarul jahili, shine wanda yake kafin zuwan musulunci. An ce kafin zuwan musulunci da ƙarni ɗaya da rabi shine al'asarul jahili, wanda har ma aka ce tun daga wannan ɗaya da rabin abin da ya baya yumkinu tasmiyatiha bil jahiliyatil ula, za a iya cewa lokacin jahiliya na farko kenan. To sannan akwai asar sadalul Islami, akwai irin su al'asar umawi, al'asar Abbasi, al'asar inhitati, al'asar hadis, haka dai haka dai. To shi Farazdaq ya rutso wannan lokacin asad wanda ake ce na Umayyawa, wanda wata rana Imam Sajjad alaihi salam cikin lokacin hajji, Imam Sajjad ya zo, Hisham bin Abdul Malik shine sarkin wancan lokacin, sai ya zo ya gama ɗawafi kenan, zai zo zai je wajen Alhajar al-Aswad.
Sai mutane suka hana shi, cunkoso ya hana shi, sai ya samu kujera ya zauna. To ana nan ana nan yana zaune, sai ya ga Imam Sajjad alaihi salam kawai ya taho. Yana tahowa sai ya ga yama mutane sai darewa suke suna bashi hanya. Ya wuce ya je wajen Alhajar al-Aswad. To sai wani mutum ne yake cewa, wane ne wancan? To dan kada wai ya ce jikan manzon Allah ne, ya zamana ya bayyana shi an sashi, sai cewa ya la a arifu, ban sani ba. To kawai Farasdak mawaƙi ne yana tsaye, kawai sai ya tashi. Yake cewa me gashi ne ake cewa an ta'arifa ba'daha fi qawli Farasdak, ya ishe ka san wasun su daga a cikin faɗar Farasdak. Yamdahu fihi al-Imam as-Sajjad alaihi salam fi mawsim al-hajj, yana yaban Imam Sajjad a lokacin hajji. Wal qissatu mashahuratun wa mawjudatun fil kutub al-adabiyya wat tarikhiyya. Ita wannan qissai mashahura ce kuma akwai ta a littattafai na tarihi da kuma na adabi. Ya yake cewa lokacin da yake cewa lamma yaqulu lamma sama abi wahidin yas'alu an man huwa al-imam as-Sajjad alaihi salam. Da yaji wani yana cewa wane ne wannan, shi kuma Hisham ya ce bai sani ba. Kawai sai ya miƙe yake cewa mi yayi wasu baitoci yake cewa hadha alladhi ta'rifu al-butaha'u wa ta'atuhu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haram, hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alam, hadha ibn fatimatin in kunta jahilahu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, وليس قولك من هذا بضائره العرب تعرف من أنكرت والعجم، كلتا يداه غياث عما نفعهما يستوكفان ولا يعرفهما العدم، سهل الخليقة لا تخشى بوادره، يزين حسنان حسن الخلق والشيم، حمال أثقال أقوام إذا ابتره حلو الشمائل تحلو عنده نعم، ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاءه نعم، ما قال لا قط أهم أما البرية بالإحسان وانقشأت عنها الغياب والإملاق أو عفوا عنها الغيائب والإملاق والأدم. إذا رأته قريش قال قائلهم إلى مكارم هذا ينتهي الكرم. Wannan yana daga cikin maganganun da Farasdak yayi, waƙan tana da tsawo, amma mun ciro wannan domin mu san wani ɓangare na falalashi. Yake cewa mi wannan shine wanda mutane manya-manyan mutane suka san ƙimar shi da kuma girman shi. Albait ɗakin Allah ya san shi, wal hil wal haram, da hillu da haram su ma sun san shi. Haram shine a cikin akwai ɗakin Allah, akwai kuma harami inda an hana yin farauta a wurin, an haramta farauta wurin. Akwai kuma hil, su kuma sauran wuraren da ke zagaye da wannan haramin su ne hil. To waɗannan wuraren duk sun san shi. Yana nufin wuraren suka san shi? A'a, ai mutanen da suke zaune suka san shi. Wannan ibara ce anil majaz. Akwai abin da ake ce ma majaz, abu a ce mashi akwai majaz, akwai haƙiƙa. A yi wata magana amma kuma ba abin ake nufi ba, akwai abin da ake nufi. Misali, Allah subhanahu wata'ala yana cewa was'alil qarya, ka tambayi alƙaryan nan. To alƙarya za a tambaya? A ana nufin ka tambayi mi, ka tambayi mutanen alƙaryar. Misali sai ka ce qabadna ala a'yun, mun kama idanu. Kenan idanu waɗannan suna kamuwa? A'a, ana nufin aljawasis ka kama, wanda jasus, kamar masu leƙen asiri. To wannan shi ma akwai abin da ake ce ma almakaniya ƙarinai. To ita ce wannan, ai wa'annan mutanen wannan wurin sun san shi. Haza bin khairi ibadillahi kullihim, wannan shine mafi alkhairin dan mafi alkhairin bayan Allah dukkansu. Haza taqiyyun naqiyyu tahirul alam, wannan shine mai tsoron Allah na zuciya da kuma na zahiri. At-tahir wanda yake tsarkakakke, al'alam kuma mashahuri. Haza bin Fatimatin, wannan dan Fatima ne, in kunta jahilahu, in kuma baka san shi ba, to ka sani bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, da kakan shi ne aka cika annabawan Allah, ma'ana da kakan shi ne annabawan Allah suka cika. A annabi shine khataman nabiyyin ko? Na'am. Walaysa qawluka man hadha bi da'irihi, ai wannan fadan da kai ka ce wane ne wannan, Ba wai wani abun ban haushi ba ne ba, ko gani kake yi zaka ba mutane haushi ko zaka kaskanta shi ko wani abu. A'a, ba wani abu ba ne bai. Al'arabu ta'rifu man ankarta wal ajamu. Da mutanen da Larabawa da kuma waɗanda ba Larabawa ba sun san wannan mutumin wanda kake inkarin wane ne shi. Wale kilta yadayhi qiyasun amma naf'uhum, ma'ana duka hannuwan shi guda biyu girgije ne, suna abin ga amma naf'uhuma, ma'ana amfanuwarsu, fa'idantuwarsu ga mutane ta shafa kowa, ma'ana ta zama ammatan, kowa da kowa yana samu. Yastauki fani, su waɗannan hannuwan nashi suna yin indararo, suna ba ma mutane. La ya arifu mal'adamu, kuma rashi bai san su ba, ma'ana ba su rashi, duk lokacin da ka zo akwai. Sahalul khaliqati la takhsha bawadiru, ma'ana abu shi Imam Zainul Abidina mai daɗin ɗabi'a ne, sannan kuma ba a jin tsoron zowa wurin shi a yi applying wani abu, a nemi wani abu. Hulwu shama'il, afwan, yazinu husnani, abubuwa guda biyu sun ƙawata shi. Su menene waɗannan abubuwan guda biyu? Husnul khulqi wa shiyami, kyawawan ɗabi'u da kuma wannan ashiyam ita ma tana nufin ɗabi'a, kyawawan halaye da ɗabi'a su ne suka ƙawata shi. Hammalu athqala aqwamin izabtudihu, idan mutane suka rasa to yana ɗaukan nauyi, ma'ana yana taking responsibility ɗin waɗannan mutanen. Hulwu shama'ili, mai daɗin mu'amala, la tahalu indahu na'amu, na'am tana yi mashi daɗi, ma'ana duk lokacin da ka zo da wata buƙata ko wani abu bai cewa la, yana jin daɗin ya ce na'am. Shine yake cewa ma qala la qattu illa fi tashahhudihi. Imam Zainul Abidin ne bai taɓa cewa ba la, daidai da kyaftawa ido bai ce ba la illa fi tashahhudi, sai a cikin tahiyar shi. Ashhadu an la ilaha illallah, in baccin la ta la ilaha illallah to bai taɓa cewa la ba, duk lokacin da aka zo na'am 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 yake cewa. Allahumma salli ala laula tashahhud, da ba dan tafiya ba, kanat la'ahu na'amu, to da na'am din shi ta zamo la. Ma'ana duk lokacin da ka zo ba zai ce maka la la la. Wannan kinaya ce akan Imam Zainul Abidin baya rowa, duk lokacin da ka zo ko da buƙatu ko a baka ko shawara ko wani abu bai ce maka la. Shine yake cewa amma albariyata bil ihsani wa inqasha'at, ma'ana ya abin ga ya mamaye halittu bil ihsani da kyautatawa, wanqasha'at an halga yahib, kuma sannan ya yaye masu duhu, duhuwai kenan ko, wal imlaq da kuma al imlaq talauci kenan, wala taqtulu amwalakum khashiyatal imlaq ko, wal adamu da kuma rashi, ya yaye masu wannan abu. Sai ke cewa idza ra'atuhu quraishun, idan quraishawa suka gan shi, qala qailuhum, sai mai faɗa cikin su ya ce ila makarimi hadha yantahi al-karam, kai daga ɗabi'u na waɗan, daga ɗabi'un wannan ɗabi'u an ƙare, ma'ana ya ake cewa an ƙura aiki kenan ko, to shine an kashe boss kenan daga ɗabi'un shi. A ce wane gamawa ne, to ai gamawa ne wajen ɗabi'u masu kyau. To wannan zai bayyana mu wani ɓangare daga cikin falalolin shi. Ya kasance mai haƙuri, mai kyauta, sannan kuma mai ainihin jawo mutane a jiki da kuma sauraron abubuwan da ke damun su ya magance masu. Wannan manya-manyan abubuwa ne waɗanda ya kamata mu koya daga makarantar al'imamu Sajjadu alaihi salam. Sai limaza stahaba al-imam abahu al-imam al-Husaini fi Karbala alaihi salam. Me ya sanya yayi abokanci ko kuma ya tafi Karbala tare da baban shi? Taba'an haka yake, nastati'u an nudrika sababa wujud al-imam as-Sajjadi ma abihi al-imam al-Husaini alaihi salam walau biduni nassin min imamin ma'sumin. Zai yi ko da a ce ba mu samu wani nassi ba daga wani imami, zai yi mu yi idraki, ma'ana mu hasaso cewa menene dalilin da ya sanya ya tafi tare da baban shi.
Wa nastati'u al-idrak min, za mu iya rizƙa abin daga cikin mi. Awwalan, abu na farko, min ya sanya li ya'rifa madha yanbaghi an yaquma bihi li izhari ma waqa'a li abihi alayhi salam fi hadhihi al-hadisa al-alima li yakuna likaunihi khalifatan lahu. Saboda mi? Saboda ya san yaya zai mi ya kamata ya tsayi da shi domin bayyana wannan abin da aka yi ma mahaifin shi, duba da cewa shi ne imami a bayan mahaifin nashi. Saboda haka ya kamata a ce ya je ya ga abin da idanuwan shi, ta yanda lokacin da ya samu kanshi a matsayin a lokacin da ya samu kanshi cikin al'umma waɗanda musamman ba su nan aka yi abin, ya ji daɗin bayyana masu, kuma sannan ya zama mi, saboda maganar shi za ta zamo siƙa, saboda shi ne imami ma'asumi a lokacin shi. Thaniyan, abu na biyu, min usratul Imam al-Husaini alaihi salam nisa'un wa auladun sigaru, fala budda min rajulin allazi yatakaffalu ri'ayatahum walau kana da'ifan li'annahum muhtajuna ila dhalik. Saboda mi? Daga cikin ƴaƴaye ko kuma iyalin Imam Hussein alaihi salam akwai ƙananan yara, akwai mata. Saboda haka duk lokacin da aka samu ƙananan yara da mata, to yana da kyau a samu wani mutum wanda wannan mutumin zai yi takaffulin kaman takafful, kaman zai yi taking responsibility, zai ɗauki nauyi kenan, ko zai ɗauki nauyin ri'ayansu, ma'ana kula da su, ko da kau wannan ƙarami ne ko kuma mai rauni ne. Saboda ɗabi'atan duk lokacin da mace ta samu kanta, to dole tana buƙatar kula. In bata samu wannan kular ba, to akwai matsala. Haka zalika yaro, wannan kaman nafsiyan haka yake, psychologically haka yake. Salisan, yut'anu al-imamu Sajjadu alaihi salam. Okay, to me ya sanya su zai yi ri'ayan su? Saboda da 'ya'ya da mata, mata da yara ƙanana suna buƙatar mai ri'ayan su. Salisan, yut'anu al-imamu Sajjadu alaihi salam idza lam yakhruj. Za a dinga suka shi, a ce ai bai fita ba, bai fita ba. Me yasa? Li'annahu lam yakun alilan fi bidayatil amr. Domin farkon al'amarin, farkon fitai bai zamo marar lafiya ba, lafiya lau yake. Saboda haka yanzu zai zamana idan imam bai fita ba, bayan an dawo, ko da ya ce shine imami, wasu su ce ai za su dinga, sai su soke shi, su ce shi da ma bai fita ba, sai da aka fita aka gama abin da aka yi, aka kashe mutane, sannan ya zo ya ce wa mutane shi imami ne. Kun gane ai. Rabi'an, ragama ma qamat bihi Zainabul Aqila, duk da tare da cewa abin da tare da abin da duk da abin da Saida Zainab Aqila ta tsaye da shi, kana lil Imam Sajjadi daurun barizun fil waqi'a. Imam Ali Sajjad yana da wata muhimmiyar rawa bayyananna a cikin ita wannan waƙi'a ta Ashura. Idan to kenan, law lam yakhruj, man sayaqumu bi hadha ad-dawr? Idan da bai zo ba, bai fita ba, ya wa zai tsaye da wannan rawar da ya taka shi Imam Sajjad alaihi salam? Khamisan, ragama kaunil Imam Sajjadi alaihi salam maridan fil waqi'a, maridan fi, afwan, maridan wa fi ta'abi wal mushaqqa. Duk da cewa Imam Zainal Abidina ya kasance marar lafiya, sannan ga gajiya ga wahala, kana yusabbiru sa'ira ahli albayt alaihimus salam ala al-masa'ib wal balaya. Ya kasance yana ba ma sauran iyalan Annabi haƙuri akan wannan musibin da kuma bala'o'i. Ya kasance da abin ga. Law lam yakun al-imam as-Sajjad alaihi salam mawjudan idan, to kenan idan da Imam Sajjad bai kasance ba a wannan lokacin, man ya takaffalu bi hadha al-amr? To wa zai ɗauki wannan al'amarin? Babu. Sadisan, na shidda, kaunuhu imaman ma'suman ba'da abihi, kasantuwar shi imami a bayan mahaifin shi, labudda min wujudihi, to babu makawa sai ya samu kanshi a Karbala. Wa bihadha, afwan, na'am, wa bihadha, to da wannan ne ya arifu kaifa yantashiru hadha al-amra, zai san yaya zai yi intisharin, zai advertising ɗin shi, Kaman zai yaɗa shi, ya zai yaɗa shi wannan al'amarin. Wa kaifa ya akhudhu tha'ara abihi, sannan kuma ya zai ɗauki fansar mahaifin shi, dawa dawa suka taka rawa, wace rawa da wace rawa da wace rawa wane ya taka. To saboda haka dole ya san wannan, sai ya san wane mataki zai ɗauka bayan a wucewar al'amarin. Wa kaifa ya'khudhu thara abihi al-Husayn alaihi salam. Ma'ana ya zai san ya zai ɗauki fansar mahaifin shi Imam Husaini alaihi salam. Afwan. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To wa gairu zalika mimma nastati'u idrakahu an zalik. To da makamancin haka wanda mu za mu iya idrakin shi, ko da ko nassi bai zo ba akan dalilin fitar shi, za mu iya hasaso waɗannan abubuwa. Sai a nukuta ta huɗu ita ce ma huwa dawrul Imam Sajjad alaihi salam fi waqi'ati Ashura. Menene, wace rawa ce, wani gudunmuwa ne ya taka? Inna lil Imam Sajjad alaihi salam dauran muhimman fi hadhihi alwaqi'a al'alima tu'akkiduha al-kutub at-tarikhiyya al-qadima wal haditha. Imam Sajjad alaihi salam yana da gagarumar gudunmuwa wadda ya taka a wannan waƙi'a, wanda littattafan tarihi sabbi da kuma daɗaɗɗu suke tabbatar da haka ko kuma suke ƙara akkada haka. Amma mi wa anna minha wa anna min ba'dha ma yali, to ma ya'ti, daga cikin ɓangaren abinda shi wannan daurin da ya taka akwai abin da zai zo. Awwalan, abu na farko shine innal imam as-Sajjad alaihi salam kana hadiran fi Karbala, ya kasance ya zo a Karbala iz yayin da shahadal waqi'ata bi juz'iyatiha wa tafasiliha, yayi ma'ana ya riski wannan waqi'ai ɓangarorinta da kuma rabe-rabenta, komi na waqi'ai ma'ana yayi min ya sani. Wa kana shahidan alaiha, kuma sannan shi mai iya bada shaida ne akan ta. Wa mu'arrikhan laha, kuma Imam Zainal Abidin zai zamo mai bada tarihin wannan waqi'ai. Bal kai ba ma haka ba, yu'tabaru ahamma wa asdaqa maraji'in laha. To ana lura da Imam Sajjad alaihi salam a matsayin marja'i wanda za a zo a nemi tarihin ita wannan waƙi'an daga wurinsu, aham mafi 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 muhimmancinsu. Thaniyan, abu na biyu shine izharu shija'atil Imam Sajjad alaihi salam. Daga cikin abin da daurin da ya taka akwai bayyana shuja'a, jarumtashi. Iz qala al-imam al-Husayn alaihi salam, yayin da Imam Husayn alaihi salam ya ce hal min nasirun yansiruna?
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين،
Lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya ce haka, hawala al-Imam Sajjad alaihi salam ala zalik. Imam Sajjad alaihi salam ya yi muhawalan ya yi haka, ma'ana ya je ya kai ma Imam al-Hussein alaihi salam wannan ɗauki. Walakin sai dai lam yastati, bai samu damar yin haka ba, bai iya yi ba. Likaunihi maridan, saboda ya kasance baya da lafiya lokacin Imam. Wa qad ta'athara dhalika alquluba ila yawmina hadha. To wannan abin yayi tasiri a cikin zukata har zuwa yanzu da muke ɗinnan, ya tasirantu sosai. Thalisan, abu na uku, intisharu madhhab ahlul bait alaihi salam wa tabligu intisharu madhhab ahlul bait alaihi salam wa tabligu risalati jaddihi sallallahu alaihi wa alihi. Ma'ana yaɗa mazhaba ahlul bait da kuma isar da saƙon kakan shi manzo kenan. Ma'a kaunihi fil hal, tare da kasantuwar shi imam a wannan a lokacin maridan, marar lafiya ne, wa fil mashaqqati, yana cikin kuma wahala, wal ittirar, da kuma matsuwa, amma bai mance da hadafi ba na tabligi, Da kuma yaɗa mazhabin Ahlul Baiti. Na'am. Wa nafhamu dhalika khilala khutbatihi, to za mu fahimci haka a cikin khutbar shi fil Kufa, wanda ya a Kufa. Iz qala al Imam, yayin da Imam ya ce sun da aka taho da su sun zo Kufa. A Kufan nan ma sai da Zainab ta yi magana, sannan shi ma al-Imam Sajjad alaihi salam ya yi magana. Daga cikin maganar da yake cewa: ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana u'arifuhu bi nafsi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba zan sanar da shi kaina. Ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, ni ne Ali dan Husayn dan Ali dan Abi Talib. Ana ibn al-mazbuhi bi shatt al-Furat, ni ne wanda aka dan wanda aka yanka a gefen kogin Furat. Ana ibn man intihika harimuhu, ni ne dan dan wanda aka keta alfarmashi. Wa suliba ni'amuhu wan hata kamaluhu wa subiya iyaluhu, sannan kuma aka rogaza dukiyar shi, sannan aka kwaci iyalin shi. Ana ibn man qutila sabran, ni ne dan dan wanda aka kashe da a cikin halin haƙuri. Wa kafa bi zalika fakhran, hakan ma ya ishe ni alfahari. Ayyuhan nas, ya ku mutane, na shattukumullaha, ina gama ku da Allah, hal ta'lamuna annakum ila abi wa khada'tumuhu wa a'taytumuhu min anfusikum al-ahda wal mithaqa wal bai'a. Ma'ana kun ina gama ku da Allah, kun ba ku san ba kun kasance ga babana, amma kuka ha'ince shi, kuka sannan kuma kun bashi bai'a da kanku da kuma alƙawali, amma wa qataltumuhu, kuma kuka kashe shi, wa khadhaltumuhu, kuka wulakantar da shi. Fatabbal lakum lima qaddamtum li anfusikum, kai tir da wannan abin da kuka yi shi da kanku. Wasu li ra'ayikum, sannan kuma tir da wannan ra'ayin naku. Bi ayyati ainin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, da wani ido za ku kalli manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iz yaqul, yayin da zai ce lakum, gare ku, qataltum itrati, kun kashe mani iyalina, wa hataktum hurmati, sannan kuma kun keta alfarmata, min ummati, a cikin al'ummata. Wannan maganan da Imam yake nan. Ta'assarat hadhihi alkalimat fi qulubil kufiyin haddan. Wannan maganar da Imam yayi ta yi tasiri a cikin zukatan mutanen Kufa. Waja'alat al-aswata wan-niyahata tartafa'u min kulli nahiyatin. Sai saboda wannan maganar da yayi, da sauti da kuka suka dinga tashi kowane wuri. Wannasu yaqulun, su kuma mutanen suke cewa, li ba'dihim, ga kan ga suna ce ma ɓangaren su, wannan ya ce ma wannan, halaktum wa ma ta'lamuna, kun halaka ba ku sani ba, ba tare da kun sani ba. Sai Imam Sajjad alaihi salam ya ce: rahimallahu mira'an qabila nasihati wa hafiza wasiyati fillahi wa fi rasulillahi wa ahli baiti. Allah ya yi rahama ga wanda ya anshi wannan nasihar tawu, sannan kuma ya kiyaye wannan nasihar tau saboda Allah da Annabi da Ahlul Baiti. Fa inna lana fi rasulillahi uswatun hasana, muna da kyakkyawan abin koyi a wajen manzo. Faqalu bi ajma'ihim, sai baki ɗayansu da jin wannan magana sai suka ce min, a nahanu kulluna yabna rasulillahi sami'una ta'i'una hafizuna lidamika. Mu dukan ya ɗan manzon Allah masu ji ne gare ka, masu yin ɗa'a ne, sannan kuma masu kiyaye jininka ne. Gairu zahidina fika, kuma ba za mu guje ka ba, wala ragibina anka, kuma sannan ba za mu yi kwaɗayin cutar da kai ba. Ba za mu yi kwaɗayin cutar da kai ba. Fa amarna bi amrik, mun hore da horonka, ya rahamukallahu, Allah ta'ala ya maka rahama. Fa inna harbun li harbika wa silmun li silmik, mu masu yaƙi ne da wanda ya yaƙe ka, masu zaman lafiya da wanda ya zaman lafiya da su. Wala na'khudhanna Yazida, wallahi za mu riƙo Yazidu, wa nabra'u mimman zalamaka, kuma za mu yi bara'a ga wanda ya zalunce ka, wa zalamana, kuma ya zalunce mu. Ku duba ku ga duk halin da Imam alaihi salam yake ciki, bai mance hadafin shi ba. Ta yadda yanzu waɗannan mutanen da ya ƙyale su, ko kuma wannan maganar da ya masu ta farko, to da shi kenan an rasa su kwata-kwata. Amma da yake yana son hidayan jama'a, Sai wannan magana, Allah ya yi ma wanda ya ji wannan nasihar da sauransu. Mutane da suka ji wannan sai suka yi mashi mubaya'a. Kenan yanzu Imam alaihi salam yana cikin matsi, amma kuma bai manta hadafin shi ba. Sannan kuma rabi'an, abu na huɗu, khutbatuhu inda Yazid. A huɗubar Imam lokacin da ya je wajen Yazid fi Sham, a Sham, lamma amara Yazidu khatiban wa sa'ada al-minbara wa khataba khutbatan yal'an fiha amiral mu'minin Aliyan wal Imam al-Husayn alaihim assalam. Yazid lokacin ya sanya wani mai kiran wani mai huɗuba, yayi huɗuba ya zagi Imam Ali, ya zagi, ya soke shi, ya zagi Imam Husaini, duk suna nan. Sai Imam Sajjad ya ce ya ba shi dama ya faɗi abin da zai amfani waɗannan mutanen. To sai ya ce a'a, ba zai ba shi ba. Sai mutane suke cewa a bashi, sai yake cewa a'a, wannan Ahlul Baiti ne, sun ɗuri ilimi ɗura. To ƙarshe dai mutane da suka yi magana sai aka bashi. To da aka bashi ya yake cewa? فصعد حينما صعد الإمام السجاد المنبر فحمد الله وأثنى عليه، ثم يقول في خطبته، yake faɗa a cikin huɗubar shi: ayyuhan nas, utina sittan wa faddalna bi sab'in. An ba mu abu shidda kuma an ɗaukaka mu da bakwai. Yake cewa an ba mu alhilma wal utina al-ilma wal hilma was samahata wal fasahata wash shaja'ata wal muhabbata fi qulubil mu'minina. An ba mu haƙuri da ilimi da haƙuri da kuma samaha, ma'ana rangwame da fasaha da kuma jarumta da kuma soyayya a cikin zukatan mutane. Sannan kuma an fardanta mu, ma'ana an ɗaukaka mu bi anna minnal Mustafa al-Mukhtara Muhammadan.
Muhammad wa ali.
Abin da aka ɗaukaka mu da shi daga cikinmu manzo Mustafa yake. Minna Siddiq wa minna Tayyar. Siddiq, Imam Ali shine Siddiq, cikin mu yake. Tayyar, Ja'faru Tayyar, shi ma cikin mu yake. Me yasa ya dinga lissafo waɗannan mutanen? Saboda su mutanen sun san su wane ne su. Wa minna Asadullahi wa asad rasul wa asad rasulillahi, kuma a zakin Allah da manzo cikin mu yake. Sannan kuma Imam Hassan da Imam Husaini su ma cikin mu suke. Sannan yake cewa ya mutane, wanda ya san ni ya san ni, duba da lokaci. Wanda ya san ni ya san ni, wanda bai san ni ba kuma zan faɗa mashi wane ne ni. Sai ce ni ne ɗan Makka da Mina, ni ne ɗan Zamzam da Safa, ni ne ɗan wanda ya hau wanda man hamilar rukuna bi ƙarfin rida. Wannan yana magana kaman lokacin da manzo wannan rigimar ta zo a lokacin jaddada Ka'aba, da aka zo ɗaura dutsen Alhajar al-Aswad wurin shi, ai an ɗan yi rigima. Sai manzo bargon shi ƙarshen shi shine ya raba wannan abin, aka aza bisa kowace ƙabila ta kama. To yana kinaya da wannan abin, shine ɗan ɗan wannan. Shine yake cewa ni ne ɗan ɗan wanda ya yi i'tizari, sannan kuma ya yi i'tizari, ma'ana ya sa gyabto a wajen hajji, sannan kuma ya rataye hirami, wannan a ihrami kenan, harami. Sannan kuma ni ne ɗan ɗan mafi alkhairin wanda ya tafiya da ƙafa da takalmi da kuma babu. Ni ne ɗan wanda aka ni ne ɗan ɗan mafi alkhairin wanda ya ɗawafi kuma ya sa'ayi akan dutsen Safa da Marwa. Ni ne ɗan ɗan wanda ya hajji da kuma ya yi labbaika Allahumma labbaika. Ni ne ɗan ɗan wanda aka ɗauka a bisa biraka a sama. Ni ne ɗan ɗan wanda aka yi Isra'i da shi daga Masjidil Haram zuwa Al-Masjidil Aqsa. Masjidil Haram masallacin Makka zuwa a Masjidil Aqsa masallacin Qudus. Ni ne ɗan wanda mala'ika Jibril ya kai shi Sidratul Muntaha. Ni ne ɗan ɗan wanda ya yi matso ga Ubangijin shi sai da matsowar ta kai kamar abin gan baka, kwari da baka. Wannan ai idan baka kibiya da nan da nan, ai wanda ke nan yana ganin nan. To haka suka zamo tsakanin shi da tsakanin manzo da Allah subhanahu wata'ala. Shi ne yake cewa ka kana ƙaba ƙausaina wa adina. Sannan ni ne ɗan ɗan wanda ya sallah da mala'ikan sama. Ni ne ɗan ɗan wanda Allah ya ma wahayin abin da ya mai wahayi. Ni ne ɗan Muhammadul Mustafa, annabi kenan. Ni ne ɗan Imam Ali al-Murtada. Ni ne ɗan wanda ya bigi hanci ko kuma ya turmuje hancin Halittu har sai da suka ce la ilaha illallah. Ni ne ɗan wanda ya to bari mu ƙetare nan. Mu koma daga can kuma yake cewa shi ne ɗan ɗan wanda ya kashe wanda ya yaƙi Nakisin. Nakisin su ne mutanen Talha da Zubair wanda aka yaƙa a Siffin. Sannan kuma a Qasitin su kuma su ne waɗanda mutanen, afwan, a Jamal. Su kuma Qasitin su ne wanda aka yaƙa a Siffin, mutanen Muawiya kenan. Mariqin su kuma su ne Khawarij, duk manzo ya abin, duk Imam Ali ya yaƙe su. To dai har yake cewa shine ɗan ɗan Sayyida Zahara, shine ɗan ɗan shugaban matan duniya. To Imam Ali Sajjad bai gushe ba yana cewa ni ne wane ɗan wane ɗan wane, har sai da mutane suka dinga kuka. Sai Yazid ya ji tsoron kada abin ya zama mai matsala, kawai sai ya ce ma mai kiran sallah ya tashi ya kira. Saboda ayan aka kira ana katsa komi ko, to sai mai kiran yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, sai Imam Ali Sajjad, shi Yazid bai san kira ma kanshi ruwa ya ba, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, sai Imam Sajjad ya ce Allahu akbar min kulli shay'in, Allah shine mafi girma akan komi. A wani ruwayan yana inda ya zo cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce da nama na da jini na da jikina sun shaida akan haka. Da ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, salli ala Muhammad, sai yake cewa wannan Muhammad ɗin wanda ka kira, wanda aka yi magana, wanda aka ambata ya Yazid, kakana ne ko kakanka? Idan ka ce kakanka ne to ka kafirce kuma ka yi ƙarya. Idan kuma ka ce kakana ne to me ya sanya ka kashe mashi iyali? To a nan sai mutane suka hau kuka. To da hada da wasu waɗannan wanda za su gwada mamu abin da Imam Ali Sajjad ya yi rawar da ya taka. To sai rufewa. Daga ƙarshe, nastati'u an nastantija khilala ma qara'ana mimma qama bihi al-Imam Sajjad fi waqi'ati Ashura. Za mu iya mu ciro wasu abubuwa. Menene? Imam Sajjad alaihi salam ya kasance marar lafiya, kuma sannan yana cikin tsoro da wahala da gajiya, amma kuma hakan bai yi mashi tasiri ba, yayin da bai manta hadafin shi ba na tabligin abin ga risala annabi. Sannan kuma Imam Sajjad alaihi salam ya kasance mai hikima, kuma sannan mai lura da mutane, wa zai ya zai yi magana da su, kuma su wane ne za ya yi magana, su wane ne zai magana da su, kuma ya kamata ya magana da su. Wanda wannan abin ya yi tasiri, wanda shi ya jawo waɗannan mutanen Kufan suka san me ke faruwa da su, kuma shi ya jawo mutanen fadar Yazidu su ma har suka kama kuka. Sannan kuma Imam Sajjad alaihi salam ya kasance yana mai matsayin tausayi. Na'am, afwan, ya kasance mai shuja'a, ma'ana gwarzo kenan. Wannan yana gwada mamu ya cancanci ya zama khalifa bayan mahaifin shi. Sannan kuma Imam Sajjad alaihi salam ya kasance musta'id, ya kasance yana ready domin ya taimaki baban shi Imam Husaini kenan. Sannan kuma Imam Sajjad alaihi salam ya kasance a mai matsayin tausayi a cikin al'ummar kakan shi manzon Allah, yayin da magana shi wanda yake cewa rahimallahu imra'an qabla nasihati wa hafiza wasiyati ya zuwa ƙarshe. Wannan shi ya gwada mu cewa waɗannan mutanen sun yi abin da bai kamata ba, amma daga ƙarshe ya yi ya jawo hankalinsu, ya tausaya masu, har ya yi masu maganar da za su samu rabauta. To sannan kuma daga ƙarshe, wa kullu hadhihi al-umur, dukkan waɗannan al'amuran abubuwa ne waɗanda ya kamata duk wanda ya kama hanyar Imam Sajjad alaihi salam yayi riko da su. Sannan khususan alharakiyuna, musamman waɗanda suke a haraka ƙarƙashin Sayyid Zakzaki hafizahullah, sannan kuma bil akhas matasa, duba da cewa Imam Ali Sajjad alaihi salam matashi ne. Duk wannan abubuwan na Imam Sajjad tun daga fada'il ɗin shi har zuwa abubuwan da ya tsaye da su na tabligi da tausayin mutanen da suka ɓata da sauran da samun sabati da taimako a cikin addinin Allah, wannan abubuwa ne wanda ya kamata matashi ɗan 'yan harka baki ɗaya su ɗabi'antu da shi, sannan kuma khasatan matashi ya ɗabi'antu da wannan abin.
Duba da cewa Imam Sajjad alaihi salam matashi ne. Insha Allah ta'ala muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfane mu, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su ɗauki fansar Imam Husaini da iyalan shi alaihi salatu wassalam. Insha Allah wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.